So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku akan tashar nan mai albarka, tashar Gaskiya TV, akan shahararren shirin nan na Mata Mu Falka tare da ni taku Gimbiya Ummul Khairi Jafar. Shiri da muke kawo muku malumma mata suna ilmantar da mu harkokin yau da kullum. Gashi yanzu abin ya ka sai mun fita waje mun je mun ji abin da wasu malumma ke faɗi da almajiransu. Alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu wani gari, amma muna neman taimako kamar yadda muka saba cewa duk mai nema ya tallafa ma wannan shiri zai iya tallafawa kai tsaye. Muna neman tallafi kan wannan shiri na Mata Mu Falka, a taimaka ma wannan shiri sabida mu ta gani kullum da kullum insha Allah. Kuma wannan program za ka same shi akan Facebook kuma akan YouTube in Allah da za ka sami. Sa'an nan Play Store, in ka je kan Play Store she ka bari a download maka Gaskiya TV. Kowane program mu da kake nema ka kalla akan Gaskiya TV za ka samu ka kalla. Da haka za mu je takaitaccen hutu. Idan muka dawo sai mu ci gaba da maudu'inmu, mu gabatar da maudu'inmu da kuma garin da muke da malaman da mu yi maudu'in da ita. Na'am.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090 ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
To jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda kuka sani, kuna kallon mu ne akan tashar nan na Gaskiya TV akan shirinmu kamar yadda na ce na Mata Mu Falka tare da ni taku Gimbiya Ummul Khairi Jafar. Yau muna Central Region, Central Region cikin ƙasar Ghana, Central Region wani ɓangare da ake kira wannan gari, sunan garin Dominasi Junction. Dominasi Junction muna tare da ƙungiyar nan, ina jin kun saba jin su, Annisahur Rahman. Wannan ɓangare ne na Dominasi Central Region da ke ƙasar Ghana. Alhamdulillah, mun zo za mu samu tattaunawa da Malama Rabi'atu Musa da yake tana tare da wannan ƙungiya. Idan ko ina muka je kuna ganin ta. Kuma za mu yi magana ne game da ƙauracewa sha'awar kafirci, saboda wannan gari da muke an cuɗanya ne, musulmai na nan kuma waɗanda ba musulmai, wato kafirai kenan, suna da yawa, mun ce Kirista suna da yawa wannan ɓangare. To yanda za a yi kada mu samu sha'awar musulman da ke ciki, kada su samu sha'awa ko kwaikwayon wani abu daga gare su. Shi yasa ina jin abin da za mu samu tattaunawa kenan. Malama, barka da wanga lokaci. Ina jin ke dai ba bakuwa bace kan wannan tashar mu na Gaskiya TV, kowa ya saba ganin ki kan tashar nan na Gaskiya TV. Kamar yadda muka ce, maudu'in mu na yau shine ƙauracewa sha'awar kafirci. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو مهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Na'am.
وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين الطاهرين الطيبين.
Sallallahu alaihi wasallam.
أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malama, barkanmu da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Muna miƙa godiya ga Allah, tsira da aminci zuwa ga annabinmu Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan tasha mai albarka na Gaskiya TV, bisa kai da mu samu wannan abubuwa masu muhimmanci tare da ƙungiyar nan na Ibadur Rahman Linisa'i Ghana, kamar yadda Malama Hajiya Ummul Khairi ta gabatar. Babu shakka muna garin Damnasi.
Na'am.
Mun zo ne saboda maudu'u game da 'yan uwanmu musulmai, mu ƙara wayar da hankulanmu game da addinin musuluncinmu, mu kuma tambayi kawunanmu me addinin musulunci ya ƙumsa, me kuma musulunci ke nema ga musulmi, menene ainihin abin da ya kamata musulmi ya aiwatar cikin zamantakewan shi na musulmai lokacin da ake cuɗanya da waɗanda ba musulmai ba, insha Allah.
To, alhamdulillah, mun gode ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Cuɗanya tare da muke ganin nan, ina jin akwai wasu abubuwa da suke kamar yanda muke sani Nima haka. Kowa ya san Nima dai, Hausawa suna da yawa, ko da yake akwai Ƙabilu, amma gari ne na musulmai.
Musulmai ne.
Annan da ke wurin rabi, ce fiye da rabi ma sun zama musulmai.
Babu shakka.
Yasa abin da muke gudu kenan, mun zo mun tsinci kanmu nan wani gari na Dominasi. Kuma Dominasi ina jin waɗanda ba musulmai ba suna da yawa.
Babu shakka.
Yaya za a yi a guji shiga cikin sha'aninsu?
Babu shakka, gujewa ga barin sha'awan lamari na kahurci yana da muhimmanci ga musulmi, domin zamantakewanmu na yau da kullum muna cuɗanya da su, kuma gabaki ɗayan garin ma sai in ce ma'aurata ne, daga maza da mata, ma'aurata ne da ke zaman aure. Wajibi ne mu bari su yi sha'awa na musulunci ta kowane ɓangare, abin da ya kama zamantakewanmu na aurayyanmu, wurin ibadanmu, sallolinmu kan lokaci, sa'annan fidda hakkin maƙauci, domin wa'annan duka suna cikin abin da dai bari mu ƙaurace ma nasu, su kuma su yi sha'awan namu, har su kwaɗaici, har mu samu hankulansu, har su so da musulunci, su so musulunci, su kuma shigo cikin musulunci. Bai kamata mu mu bari lamarinsu ya yi ta ba mu sha'awa ba. Ya kamata mu gwada musu musuluncinmu nan sama yake, musuluncinmu tsalkakke ne, musuluncinmu yana da ƙa'idodi, musulunci yana da abin da in musulmi na yi dai ba kahuri sha'awa, har ya yi sha'awan shi ya yadda da cewa gaskiya musulunci kyakkyawan abu ne. Domin daga ɓangaren wurin tsafta, ɓangaren wurin magana, kai kawon maganganunmu tsakaninmu da su, ya kamata mu sa wani bambanci tsakaninmu. Mu bari kominmu ya zamo a musulunce, kominmu ya zamo kan tsari. To yin hakan nan ya bari hankalinsu ya komo, su yi sha'awan musulunci, domin in mun ka zauna muna duban su wanda suke yin, ya zama na mu ma mu ce da mu kwaikwaye su, to ƙarshe sai mu mu koma wurinsu. Amma mu bari su su shigo muna, mu karɓe su, domin musulunci na karɓan kowa. Ko ina ka fito ba ka cikin musulunci, in ka zo musulunci ya karɓe ka. Shi yasa ya kamata mu bari su su yi kwaikwayon mu har mu samu ƙaruwansu cikin mu. Ina jin muna da ababa da dama da ya kamata mu fahimtar da su cikin zamantakewanmu saboda mu samu natsuwa tare da su baki ɗaya.
Na'am. Wasu harkokinmu ya kamata su duba, saboda muna da harkoki da dama, muna da harkoki da dama, shi yasa ina jin wasu harkoki ya kamata mu duba su samu su kwaikwaye mu.
Da farko, dan fara magana ne game da batun lokacin sallanmu. Lokacin da muke sallah, ya kamata mu bari su san sallan nan namu yana da muhimmanci, kuma ba mu wasa da lokacin shi. Na farko. Na biyu, zamantakewa da mu da mazanmu. Ya kamata mu bambanta zamantakewan aurayyanmu da irin nasu, domin nasu zaman suna yin shi ne ta koyaya.
Mu kuma zaman aurenmu yana da ƙa'idodi. Na uku, wurin suturanmu, shirinmu, zamanmu cikin gida. Domin yadda za ki zo ki tsinci waɗanda ba musulmai ba suna kai kawo cikin gida, cikin unguwanni, ba diku, ba riga, ba wani natsuwa cikin sutura. To yau sai mu samu musulmanmu wasu su ma suna cikin irin waɗannan ababa. To yin hakan nan bai bari a ga bambanci tsakaninmu da su. Kenan da mu da su mun saje. Shi yasa mu musulmai, Ubangiji ya siffanta muna adon da ya kamata mu yi da zai sa mu bambanta da kahurai, saboda akwai bambanci tsakaninmu. In mun bambanta da su ta wurin ibadanmu, ya kamata mu bambanta da su ta wurin suturanmu, mu bambanta da su ta wurin kalaman magananmu. Nasu maganan da namu ba ɗaya ba, amma ya kamata mu bari namu ya zama mai muhimmanci fiya da nasu, yanda da mu yi magana da su cikin maƙautaka da da su fahimce mu, mu ma mu fahimce su. Wannan duka abubuwa ne da ya kamata mu sa tsakaninmu da su cikin yardan Allah.
Hajiya, game da batu na shiri, shiga da ake yi, yawancin lokuta muna zama muna maƙwabtaka da su, su waɗanda ba musulman ba. Idan muna maƙwabtaka da su, yawancin lokuta suna sa riguna kamar yadda ka faɗi, wurin suturansu ba sa ɗaura ɗan kwali, ba su sutura kansu, suna sa gajejerun kaya. She ki ga matar aure idan tana tare da su cikin wannan gida, ita kuma she ki ga ta fara fitowa, ai an zama su duka, an zama ɗaya, an zama kamar zama kenan, an zama yan uwantaka, sun zama makwabta. Kin ga har matan aure akwai inda muka gani ta fito, ita ma ta sa irin ƙaramin rigan nan, ana zaune tare, ana fira, ana waɗannan abubuwa duka.
Har lokacin sallah ya wuce.
Har lokacin sallah ya wuce.
Ababa dai daban-daban da bai dace ba. Wannan duka ba yi ba ne. Da farko, ina duban in mace ta samu ilimi ya ishe ta, ba ta gama kanta da harkan kafurai. In mace ta samu ilimi, domin ilimi na musulunci yana natsar da zuciyar mutum. Wani abin ba shi an ce ka bari ba, kai da kanka da ka bari. In mace ta samu ilimi, domin yau makarantar ga da muke zuwa, malama, yana ba mu wani amfani na daban, amfani na daban da ke ƙara mana natsuwan zuciya. Shi yasa in kika zo makaranta yau, gobe kika zo, jibi kika zo, suturan da kike yi zuwa makarantar nan in ya saba miki, ko baki zuwa makaranta ma shi da ki sa.
Haka ne.
Na farko kenan. In dai kin zo makaranta yau, gobe ki zo, jibi ki zo, to ko ran da ba makaranta, wannan suturan nan da kike yi ma jikinki ya saba miki, in ma kina tsakar gida, in ma kina cikin ɗaki, kin gwada bambancinki da na wanda bai zuwa makaranta.
Kin bari na tuna wani makaranta, ban son tuna wannan, ban son kira su, ambaci sunan wannan makaranta. Babban makaranta ne na mata kuma haka, irin haka babban makaranta ne. She wata bakuwa aka same ta, ta zo ita ma ta zo neman ilimi. Ta zo ita ma tana so ta zo ta koyi ilimin addini. Da za ta zo makarantan, she ta sa irin kaban nan da silit, yanda aka saba sa kaba da silit. Da za ta zo an ɓare bayan silitin, ta zo da shi kuma ɗinkin ƙaramin hannu, ta jefa mayafi. She ta shigo makarantan. Da ta shigo, she wata ta fushi cikin makarantan ta tashi, ta ce mata, "A Hajiya, ya za ki shigo mana da shiri haka, kaza kaza?" She malaman da ke koyar da ita, da ke koyar da su, she ta ce, "A'a, ba haka ake yi ba, ƙyale ta, ai ta zo ta ga irin shigan da muka yi."
Madalla.
Ita da kanta ba wanda zai ce mata.
Ta sake.
Yau da ta zo, ita da kanta gobe ta zo, ta ga ta fita daban. Ta so ita ma ta kamanta irin zamantakewan mu, irin shigan da muke yi. Gaskiya kuwa, ana nan ta zo washe gari, ta zo da irin shigan. Don da za ta zo ran na uku kenan, da za ta zo, she ta zo cikin makarantan, ana sayar da hijabai.
Madalla.
She ta fara sayan.
Allahu akbar.
Cikin ikon Allah, alhamdulillah, she ta sake.
Madalla.
Kin ga ta zo, ai daman masu iya magana suka ce wai zama da mai sayar da kanwa shi ke kawo farin kai.
Gashi, babu shakka.
Kin gani, Yawan zuwa da take yi, take yi, take yi, She ka mata sakiya.
She ka mata sakiya. Domin yin hakan nan shine mafi muhimmanci gare ta. Domin da ta zo, inda a ce an kore ta, an ce tahi ba mu son irin shirin, da an cutar da ita.
Da an cutar, ba za ta zo ba ma.
Kaman wani Wani sahihin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da balarabin ƙauye ya shigo cikin masallaci ya tsaya yana fitsari.
An kyamace ta.
Sai sahabbai suka tashi mai, sai Annabi ya ce ku bar shi.
Sallallahu alaihi
In ya tsinka fitsarin zai cutar da shi. In kuma bai iya ya kama ba, ya yi ta bin inda dun de bi, maimakon ya tsaya wuri gudan, ya bi cikin masallaci duka.
Shi yasa in ya ƙare, a ba shi ruwa ya yi amfani, a zuba ruwa wannan wuri, sai a kira shi gefe, sai a sanar da shi ba a sallah, ba a fitsari cikin masallaci. Kin ga ire-iren irin haka shi ke wayar da hankali. Shi yasa in kana cikin unguwa, zamantakewanka da unguwa, akwai yariyan da aka kai boarding school. Yariya ne an kai ta boarding school. Boarding school guntun riga suke sawa, an aske gashi, riga ƙaramin hannu. Amma da ta je wannan uniform, she ta yi skirtin ta dogo ya sauka, ta yi rigan ta dogon hannu, ta sa hijabi. Sai headmistress in sukurun ya yi kiranta, ya ce mata, "Ya kika yi shiri haka, kika zama daban?" She ta ce tana son ma yaran musulman da ke cikin sukurun duka su yi irin shiganta. Sai ce mata, "A ke da ki zo ki sake muna harakan sukuru?" She ta ce, "A su musulmai ne, irin wanga shirin shi ya fi dacewa da su." Kina ji, da aka ba da taimun farko aka tahi, da da a komo, she ta samu yaran mata biyar suka zo da irin nata shirin. Aka ba da term na biyu, da suka koma da a komo, she ta samu yaran mata 20 cikin irin. Daɗa yanzu sai yaran musulman cikin sukurun kakaf sai suka sake uniform musu. Kenan dalilin ta an samu ci gaba. Yanzu sai aka keɓe musulman shirin su daban, kahuran shirin su daban. Yanzu sai ya zo ya kai kahuran kuma suka fara suna irin shirin musulman, domin yana da ban sha'awa, yana da muhimmanci. Shi yasa cikin zamantakewa na gari irin haka, sai in ce kamar an zamo baki cikin gari, musulman sun zo sun iske masu garin ba musulmai ba. Shi yasa yanzu mu da muka zo muka karu da sun, mu ya kamata mu bari rayuwanmu da nasu ya zama daban, har su zo su biɗi namun su ƙara. Mu da su mu zama guda.
Anya game da batun wurin ibadanmu, kin ga yawancin lokaci muna sintan kanmu cikin unguwa haka, akwai matsaloli da yawa da ake fuskanta. Da farko shine ana ma'amala tare. In muna aure muna gayyatan su.
Haka ne.
In suna makoki suna gayyatan mu.
Babu shakka.
In suna wani in adori ne, haihuwa za su yi sunansu, suna gayyatan mu. Mu ma muna namu muna gayyatan su. Ajiya, har ya kai inda 'yan uwanmu musulmai in suka je bukatansu, she ka ga ana ajiye, suna ɓoyewa, suna shan abin da bai kamata ba. Kaman giya.
Misalin giya. Wal iyazu billah.
Ana shaye-shayen giya. Akwai wani da aka je wani wuri ana magana, suka zo wai, "Au, me za ku ci, me za ku sha, kaza kaza." She suka ce, "A mu dai ai kun sani daga Coke she ruwa." Oh, she ce, "Au, mutanen ku, mu da su ne." Suna ɓoyewa, mu da su ne, mu sun fi mu ma sha.
Wal iyazu billah.
To kin gani nan mun ba da kanmu kenan.
Haka nan ne.
Shi yasa kuma yawancin lokaci yana fitowa daga zamantakewar mu ne.
Babu shakka.
Na'am, wani magana za a gaya mu?
Shi yasa da farko muka yi magana da cewa kar mu bari wani abin su ya ba mu sha'awa. Domin mu musulmai mu ne Ubangijinmu Allah Ya yi mana magana cikin Kur'ani.
Jalla wa ala.
Ya ce mana, "Ya ayyuhal ladina amanu i'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum."
Na'am.
Wai ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ya ku mutane, i'budu rabbakum, wai ku bautata ma ubangijin nan naku, wallazina min qablikum, wanda ya halicce ku, ya halicci waɗanda suka gabace ku. Kenan an yi irin rayuwan nan ya gabata, amma an samu waɗanda suka ƙaurance ma sha'awan kahurai, suka tsaya kan musuluncinsu, ba su bari wani abu na kahuran ya sha'auce su, su shigar da kansu ciki ba. Shi yasa yau in Ubangijinmu Allah mabuwayi gagara misali yana gaya mana, ya ce, "La'allakum tattakun," wai saboda ku samu takawa kenan, tsoron Allah. Shi yasa nan wurin in akwai tsoron Allah cikin zuciyan bawa, akwai wuya ya je ya ɗauki wani abu na amfanin kahurai ya yi amfani da shi. Nan yana gwada ba tsoron Allah, ba imani, ba yadda da Allah game da tashin kiyama. Domin abin da Allah mabuwayi gagara misali ya farhanta ma musulmi, ya kamata musulmi ya sani. Inda bai kamata ka shiga ba, kaka sa kafanka wurin. Inda bai kamata ka je ka buɗe baki ba, kaka je ka buɗe baki. Abin da bai dace da ka ci ba matsayinka na musulmi, bai kamata ka ci ba. Saboda Allah ya riga ya baka ilimi da hikima. Ire-iren wa'annan ababa, malama, in da ki lura wa'annan bayin Allah nan, sai ki ga ba masu zuwa makarantan ba ne. In an je makaranta, wallahi malama ta kawo musu ayoyi da hujjoji na hadisan Annabi Da cewa kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne. Kuma shi wa'azi yana tsalkaka zuciyan bawa ya samu natsuwa. Shi yasa muke magana game da zaman makaranta. In ka miƙa wuya kana karatu, wani abin ba shi an ce maka ka bari ba, domin ka zo ka tambayi kanka me Allah ke nufi da kai, me Allah ke biɗa da kai, sai ka zo ka gano inda kahurai ke haraka. In ma makautaka ya sa ka tafi, to ka san irin zuwan da da ka yi, ka san irin zaman da da ka yi, ka san irin abin da ya kamata in ka je wurin ka aiwatar. Domin Allah mabuwayi gagara misali, ya halicci muna komai, ya ce mu yi amfani da shi, kamar yadda ke gaya mana cikin Alkur'aninsa mai girma, ya ce allazina ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'a wa anzala minas sama'i ma'a fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Wannan duka Allah ya yi ne saboda mu gano girman shi, mu ƙaurance ma abin da shi ya haramta mana. Wa ubangijin nan namu shine wanda ya shimfiɗa mana ƙasa shimfiɗawa, domin wanda ya san girman Allah shi ke ƙaurance ma kahurci. Shi yasa in ka dubi shimfiɗan da Ubangiji ya yi ma ƙasa, yana kwance, muna kai muna kawowa, muna ɗiban ƙasan nan muna gini, muna takawa, muna shuki, muna komi bisa kai. Bayan mun yi shukin nan, Ubangijinmu Allah ya ce sai ya saukar mana da ruwa daga sama, ya zuba mana ban ƙasa inda muka shuka tsiro, sai tsiron nan ya tsira ya zama amfani ga musulmai, ga kahurai, ga mu'minai, ga muhsinai, duk wanda Allah ya halitta shi ban ƙasa. To she mu musulmai ya kamata mu gano wannan kyautan nan ya ci mu girmama Allah, mu jinjina mishi, mu kuma yi ma Allah jinjina mai matukan girma. In kahuri bai san wannan ayan ba, sai kai ka nuna mishi, ai Allah da kai kake bauta shi ke zubo da ruwan nan daga sama, kuma shi ya haramta maka shan giya, shi ya haramta miki sa ƙaramin riga. Ya ce miki ya ayyuhan nabiyyu, ya fara ne daga gidan Annabi Muhammad, ya ce qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Ko da nan aya ma ya tsaya, falillahi alhamd. Domin Allah ya ce ma Annabi Muhammad, wai ka gaya ma matanka da 'ya'yanka mata da matan mu'minai su sanya tufafi ya rufe kawunansu zuwa ƙasa, sa'annan su aiwatar da lamari. Shi yasa in an na wani abu, she ke ma kika yi sha'awa kenan, wanga ayan kin kware shi kin zubar. Amma in kina amfani da Alƙur'ani, kina amfani da zuwa makaranta, kina ɗaukan ilimi, rayuwanki ya zama daban da na kafurai. Allah kiyaye mu.
Amin summa amin, amin summa amin. Bari mu zuba game da abubuwa, wasu abubuwa na faruwa. Akwai yawancin lokaci haka nan sukan iya su aure matanmu, Hajiya, a yi wedding, a yi komai. Matanmu kuma, mazanmu kuma na auren 'ya'yansu mata. Ƙarshe kuma sai a samu matsala. Yawancin lokaci dai idan mu matan muka aure su, mazan suka aure matansu suka shigo mana, alhamdulillah, akan samu mai shi ta kama addinin Musulunci, amma ƙarshen ake gudu. Sa'an nan kuma a duba yawanci yaranmu mata musulmai da ke faɗawa hannunsu. Wasu na nan iyayen ma na ƙi. Kamar wani lokaci da muka yi program, mun zo na yi program, wata ta biyo ni ta ce 'yarta ta auri Anne, ta yi, ta yi, ta yi, ta ce ba ta yarda su yi aure.
Anne.
Ta haifu da shi na ɗaya, ta haifu kuma da shi na biyu, wai don an hana auren, to sun haifu kamar sau biyu. Shin me zan shi? Na ce a ni dai ba malama ba ce, ni ma muna dai dan abin nan ne, ana bibbin malumma, ana dan samun karatu irin dai kan program haka, amma ta ga malumma ta tambaye su ya ya kamata a yi. Kin ga yana kawo babban matsala. wani gargaɗi za Na.
Babban matsala kuwa, malama. Shi ina ganin iyayenmu Hausawa sun yi wani magana, wai ƙarfe tun da zafin shi ake don kwasar da shi, ba sai in ya huce ba. Rayuwanmu da mu da su muna cuɗanya, ya kamata mu bari 'ya'yanmu su san muhimmancin Musulunci. Iyaye mu mata, mu ya kamata mu ɗauki wannan aiki. Idan mace kina cikin gari da ke da waɗanda ba musulmai ba, kika ga 'ya'yanki mata ko maza sun fara shiga cikin cuɗanya da waɗanda maƙautanmu, yanzu mu ɗauka maƙautanmu waɗanda ba musulmai ba, Mata suna cuɗanya da yaran mata. Kiran yaranmu nan, in ji wata mana, wai ɗanka amininka maganin gulma. Wai ka bari ɗanka ya zama abokin firanka, ka bari ɗanka ya zama abokin shawaranka, saboda ka ƙaurance shi ga barin hallaka. Domin yau in ɗiyanki ta kusa ta shiga ta yi zurfi, to ke kika sake mata tun farko, baki tsawata ba.
Haka ne.
Kuma tsawatawan in kika yi da baki, kika yi da bulala, kika haɗa ta da manya waɗanda suke yayanninta, bai yi ba, sai ki mai da Allah lamarin. Lokacin tsakaninki da Allah, kwanan nan da kike yi, ki yi hatin, sai ki cire kwana cikin idanunki, sai ki tashi ki yi ta nafila, kina: "Ya Allah, abin da ka bani ga, ka bani ita ne cikin musulunci, amma tana son ta ƙaurance mini hanya, tana son ta koma saboda abuyoyi. Ubangiji na Allah, ina roƙonka kai mini yaƙi da zuciyanta, ta guji abin da take son ta shiga cikin nan." Hajiya, ba maganan da daki kai ma Allah ƙara bai yi miki ba. Ba abin da daki faɗi ma Ubangiji da dai gagara yi ma Ubangiji, don ya ce wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Wai kiyayewan wani abu bai gagare shi ba, domin shi ne mai girma kuma masani.
Allahu akbar.
Ba abin da daki ce kin ɗaga hannu kin gaya ma Allah bai karɓi miki ba. Ko da yake Ubangijinmu Allah ya buga mana misalayya da yawa cikin Qur'ani. Akwai wanda zai tashi cikin musulunci, ƙarshe ya mutu kahuri, Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Akwai wanda zai tashi cikin kahurci, ƙarshe ya mutu musulmi. Shi yasa yaranmu ya kamata mu bari magana na shiga kunninsu, saboda mu ɗora su kan hanya. In muka ga dai gagare mu, mu ba Allah.
Haka ne.
Allah, kai ka bani, in ta fi ƙarfi na, ba za ta fi ƙarfinka ba, Allah.
Haka ne.
Ka ɗora mini ita kan hanya na musulunci.
Haka ne.
Ka yi mata jagora, ka wanke zuciyanta, ka cire abin da take sha'awan nan da ba kan hanyar musulunci yake ba.
Haka ne.
To ire-iren wannan abin yana kawo sassauci, kaga yaro cikin halin da yake Allah ya kawo musanya ciki.
Mun gode kwarai, mun gode kwarai, mun gode kwarai. Jama'a, mun zo gare ku kuma mu samu tambaye-tambaye, mu samu tambayoyi da dama daga wurinku. Malama, har ila yau ni ina magana, muna da koyi da su sosai da muke yi. Akwai yawanci sabida sha'awan kuɗi. Yawanci ban ganewa me ke kawowa ne muke kwaɗayi har ya kai mu faɗawa, a ce musulmi ya faɗa hannunsu, ya zo sam ma bai son ya ji. Akwai wata da ita yariya ne, ta yi makaranta, ta yi school, yariyan ta yi makaranta sosai, 'yar uwa ce Hajiya, ta yi karatu, ta yi sosai. Sunan ba kiran suna dai Hajiya, dalilinta ya bari har ummanta ta rasu sabida ɓacin rai. Yariyan ta je ta auri pastor.
Pastor.
Ta auri pastor, ta sake sunanta.
Wal iyazu billahi.
Eh, ta auri pastor. Ƙarshen ƙarshe yanzu aka walakanta ta domin sabida an samu wanda take tare da su, ita daman su duka gari guda suka fito, ita da aka gane asalinta na musulmai ne, gashi yanzu an koro ta da 'ya'ya, kuma yanzu ba uwa saboda ɓacin ranta, Hajiya.
Wal iyazu billahi.
Ni ban ganewa menene, wani irin kwaɗayi ko wani sha'awa ne ke kawowa mu fita kan namu mu faɗa nasu.
Kenan lokacin da da ya auren, uwan na da rai?
Hajiya, wan ba aure aka yi ba. Ai ba cewa aure, saboda ai uwar takiya takiya ne, takiya ita taimakanta.
Wal iyazu billahi, wal iyazu billah.
Na'am.
Wal iyazu billah. Ire-iren irin haka, Hajiya, kamar da yadda na yi magana farko, yana fitowa tun farko ne.
Na'am.
Rashin kwabo shi ke bari yaro ya girma da taurin zuciya, har ya zo yana gujewa maganan iyaye, yana fadawa cikin son rai. Domin wani abin son rai ne, wani abin kuma kaddara ne. Muna da kaddara, muna da son rai. Wanda bai da rabo bai samun rabo wurin Allah, domin Allah ya ce wa man yudlillahu falan tajida lahu waliyan murshida.
waliyan
Wanda shi Allah ya riga ya batar da shi, to sai in Allah ya ga dama. Domin ya kuma ce mana wallahu ghalibun ala amrihi walakin aktharan nasi la ya'lamun. Wai shi mai rinjayar da lamari ne, amma ya fito ga abin da ka kudurta cikin zuciyanka na niyya. Yanzu wa gaboyar Allah ta so kahurcin fiya da musuluncinta, iyaye sun yi magana har sun gaji, bata yadda ba. Ƙarshe kuka da ta yi domin ta shiga cikin hallaka. Akwai wata na ina makaranta, ta zo mini tana kuka, ta ce mini, "Malama, na zo da wani magana." Na ce, "Wani magana?"
Hajiya, Kin ga wannan magana?
Eh.
Da shi za mu je takaitaccen hutu. Idan muka dawo sai ki ci gaba da maganan nan da kika ɗauko.
Madalla.
Sa'an nan mu ba majiyanmu dama su ma su shigo ciki.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090 ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
To jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Mun je hutun takaitaccen lokaci. Jama'a, kuna kallon mu ne akan shahararren tashar nan na Gaskiya TV akan shirinmu na Mata Mu Falka tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. Kamar yadda kuka sani, za ku samu wannan shiri a Facebook, za ku same shi kuma a YouTube, sa'an nan kuma Play Store, ku bari a download muku Gaskiya TV saboda ku samu shirye-shiryenmu da dama. Yau muna wani gari ne, Central Region, sunan garin da muke Dominasi Junction, makarantar Nisa'ur Rahman. Muna tare da malumma daban-daban daban, ga su bayanmu. Sa'annan wanda muke tattauna maudu'inmu na ƙauracewa sha'awar kafirci ita ce Malama Rabi. Kun saba ganinta, ba yau kadai kuke ganinta ba. Ita ina jin Gaskiya TV gidanta ne, kuma yau an umarce ta ne da dole dole ita za ta yi magana wannan fage da bata so yi ba. Shi yasa kuka ga kun ga fuskanta kuma ta kuma bayyanowa kan wato tashar mu na Gaskiya. Muna wani magana ne game da wata ya, sai muka je hutu. Mun so ki ci mana gaba da wannan magana, sa'an nan mu ba jama'a dama su ma su shigo cikin gida. Na'am.
Masha Allah, wala quwwata illa billah. Ina jin mun zo makaranta game da maudu'in da muke tattaunawa. Yariya ta zo ta same ni makaranta, ajiya, yariya mai kyau, son kowa kin wanda ya rasa. Tana kuka, ta ce, "Malama, na yi wani abu, amma yanzu na komo cikin hankalina, na gano abin da na yi nan ba daidai ba ne. Shi sa menene mafita na?" Sai na ce mata ta zauna. Ta kai minti 30 tana kuka, ta kasa ta yi magana. Ta ce min ta je ta yi wani aure da iyayenta suka kiya, ita kuma ta tsaya kan kafanta, ta ce wannan auren sai ta yi. Ta ce lokacin da za ta yi auren sai ta ji kamar ba ta cikin hankalinta, amma yanzu da ta yi aure haihuwanta uku. Ta ce yanzu tana son ta bar auren saboda aƙidan mai shin ba aƙida na musulunci ba ne. Gashi kuma ta haifi yara uku. Yanzu ta gwada ma namijin halaman da ta rabu da shi, shi kuma ya gwada mata halaman in ta rabu da shi 'ya'yan ko ɗaya bai bata. Shi yasa sai ya zama mata tashin hankali, domin tana gudun kata bar 'ya'yan nan su bi aƙidan uban, kata bar 'ya'yan su bi aƙidan uban, domin aƙidan shi ba kyau. Shi yasa tana son ta kwashi yara. Ya ga halaman tana niyan kwasan yara, shi kuma ya sa mata wuta, ya haɗa ta da takunkumi na yadda ba za ta iya ta ɗauki yaran ba. She ta zo tana tambaya na. Gaskiya sai na tambaye ta iyayenta na duniya. Ta ce iyayenta na nan, amma ba su magana da ita saboda abin da ta yi, domin sun ƙaurance mata yin auren, ta ƙiya. Ƙarshe ta ɗauki samarin suka je wani gari da ba a san su ba, aka ɗaura auren, suka zo suka yi zama. Shi yasa ya bari iyayen ko abinci ko kuɗi, gaisuwa ma nata ba su karɓa saboda abin da ta yi.
Ya bari tsakaninta da iyayenta ya rabu. Yanzu tana son ta koma wurin iyaye. Iyaye na hushi da ita saboda abin da ta yi. Menene mafita? Sai na ce mata Allah ya so ta, kuma tana da rabo tunda bata mutu cikin wannan aƙidan ba. Inda a ce ta saura ciki ta dawwama har ta mutu, to da shine ta halaka. Amma tunda ta komo, Allah ya bata fahimta game da abin da ta yi, ta yi nadama. Na ce Allah mai gafara ne, mai rahama ne. Bawa in kai kuskure ka nemi gafaran Allah, Allah na yafe maka. Na ce ta biɗi manya ta sa gaba, a je wurin iyayenta, a je a ba su haƙuri. Ta ce akwai manyan da za ta iya sa gaba a je a ba iyayenta haƙuri. Tana kan kafanta ta yi wannan abin. Ta ce amma magananta na biyu, yaranta.
Wayyo.
Yaranta su komo hannunta, ta ba su tarbiyya da aƙida na Musulunci shine matsala. Sai na ce mata yanzu cikin garin Ghana da muke akwai hukuma da ke magana game da batun yara. Akwai shekarun da in yaro ya yi da a raba shi da iyaye ko kuma a raba shi da uwa, kuma 'ya'yanta ba su samu wannan shekaru ba. Shi yasa ta iya ta ci bara da mijin ta karɓi yaranta, tunda Allah ya riga ya fahimtar da ita, ya cire ta. Ta yi haɗiyan zuciya da maganan da na yi mata. Ta ce ta je wurin mutane uku, in ta ɗauko magana ta ce gashi gashi matsalanta, sai su ce, "Eh, tunda kin guji iyayenki, to mu me da mu miki? Ke kika san yadda daki." Bata samu magana da dai natsan mata da zuciya ya ƙara mata natsuwa ba. Da ta zo wurina na mata magana, ta ce min ta ji daɗi. Malama, ƙarshe ta samu manya, aka je aka ba iyayen hankuri, suka ce tun da yau Allah ya sa ta gano, ta komo gida, su sun tanye ta ta karɓi yaran hannun mijin.
A takbir.
Shi yasa da haka an ci bara da mijin, kuma hukuma ko in ce ƙa'ida na gari ya bari ta ci nasara, ta karɓi yaranta.
Allahu akbar.
Yanzu haka yara na wurinta, iyaye sun karɓi yara, ta samu musulmi cikakke, ta yi aure.
To mun gode Allah. A takbir.
Allahu akbar.
Dama abin da muke so kenan, addinin mu ya faɗaɗa, ya girmama insha Allah. Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci kan kafirci. Allah ya ɗaukaka Musulunci kan kafirci.
Amin.
Ya ake cewa ba ku jin Hausa ne?
War si ga ma Hausa ni no.
War si ga Hausa man no. To Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci kan kafirci. To bari mu dawo mu tambaye ku waɗanda suke so su yi tambaya. Muna da Maryam Muktar. Maryam Muktar wai za ta yi tambaya game da wannan maudu'u da aka ɗauko insha Allahu. Mun so mu ji Maryam Muktar da tambayanta.
Malama, tambaya da nike da shi, wani tarbiyya za mu ba yaranmu tun da tashiwarsu har su yi girma su samu abun ga addinin Musulunci da ake magana a kai? Tambaya na kenan.
Madalla, alhamdulillah.
Muna da Halimatu Isa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, tambaya na kamar da aka yi batun Musulunci. Ina hukuncin iyaye masu saye ma 'ya'yansu riguna irin na anna? Riguna irin wanda bai dace da yariya musulma ba, ina hukuncinta? Sa'an nan kuma ina hukuncin mazajenmu da suke auren 'yan matan arna kuma su da kansu ba su da akida akan Musulunci? She lamarin ya zo ya lalace kan 'ya'yan da za a haifa. Wannan shine tambaya na, Allah ya sa mu
dace. Amin.
Mun gode ka ƙwarai. Muna da Fatimatu Usman.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tambaya na shine, Kamar musulmi yanzu ya auri anniya, sun yi zama har sun samu yara, sai rabuwa ya zo tsakaninsu.
Na.
Sai yanzu anniyan nan ta wuce, ta bar Musulunci, da ta zama musulma kenan. Sai ta bar Musulunci, yanzu kuma da ta bar musulmin nan sun ka rabun nan, sai yaran kuma da suka haifa kuma duka, sauransu duka ta kama su kuma sun zama arnawa.
Kin ga abin.
Abin kenan, akwai wani nan ma.
Tambaya ta kenan.
Mun gode. Muna da Muniratu Nuhu.
Munirat. Eh, ba matsala. Akwai Zabarmawa nan sun ba da ansa.
Salamu alaikum
wa alaikum salam.
Ay ne hãyaŋo kaŋ Se nga ti sohõ misali, ni go koy makaranta, ni na ni gaahamo daabu, ni ya makaranta no ni go koy. Day ni ma ka fu, suba i ma ne ni gonda hiijay, day ni ma koy goro salon, ni ma ni monduma taalam, ni ma mo hamni yaŋ sambu ka daŋ, ni ma mansi daŋ banda, ni go koy hiijay. Da ni koy mo, da i na bato sinji, ni ma furo bato ra, ni ma gaanu.
Subhanallahi.
Ni ma gaanu mate kaŋ cine ni ga ba. Wo-din hããyaŋo no ay go
talba. Subhanallah. Kai!
Masha Allah, Allahu akbar.
Irkoy beeri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina jin boyar Allah ta yi wani magana mai muhimmanci. Magana mai muhimmanci. In mun ce sunanmu almajiran makaranta, ya kamata duk inda muke mu gwada mu 'yan makaranta ne. Abin da suka faɗi, mace da za ki gwada ke almajiran makaranta ne.
She ki je kina wigi. Na'am, she ki je kina wigi. Ai da haka haka na
gane. In za ki je makaranta sai ki sa hijabi ki rufe huska. Amma in aka ce ana buki, sai ki je salon, ki sa wigi, ki sa eyelash, ki yi makeups.
Malama, ki ɗauko maganan ga da kika kawo gari, ai kina so ki yi babban damuwa.
Na'am. Ki ɗauko riga siliti kaba, ki sa. In kika zo kika zauna wurin bikin, da an sa waƙa kuma ke za ki fara tashi
ki rawa. Takbir! Allah ya shirya. Wai, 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 wallahi, wai wannan tambaya. Wa alaikum salam.
Hankuri, tambaya na shine game da 'yan'uwayenmu musulmai, yaranmu da ke tashiwa. Akwai wayanda suke son a aurar da su kan su da Christians su yi aure, amma iyaye suna kiyawa, kaman ba su yadda. Sannan waɗansu arnan mazan suna son su tuba, a so su aure 'yan'uwayenmu mata, amma iyaye na kiwa. Tambayan da nake tambaya shine, ina hukuncin wanda musulma mace da ta iya ta je ta haihu da namiji, sannan daga baya a ce da daura musu aure? Tambaya na akan shi, da kuma mai shi Christian ne. Tambaya na kenan, haihu da wannan musulman, sannan a kare a ce wai da ja daura aure, su biyun na daura musu aure. Tambaya da nake yi bisa kan wannan
kafirci.
Akan yana kan kafirci.
Eh.
To, insha Allah, bari mu dawo cikin gida. Ina jin mun soma da wannan tambaya da wato Hamida Yakubu ta ce, wai yawanci Christians nan suna so su musulunta, mazan suna so su musulunta, su auri 'ya'ya mata sai a kiya. Haka kuma 'ya'ya mazan suna so su auri yara Christians mata, shi ana kiyawa. Ina ga wasu abubuwan na nan, biri dai ya yi kama da mutum, shi sa wani abin ya zo ake ɗan kakkaucewa. Sa'annan kuma ta ce wai akwai abin da ke faruwa ne idan akwai wasu ma na zuwa su haihu da annan, idan suka haihu da anna, annan kuma fa, sai kuma bayan haihuwa ce za a ɗaura aure kan an yi ban gida an doki fitsari kuma za a kama ruwa da shi kenan. Na'am, gare ki malama.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ina jin wannan tambaya cikin haraka na musulunci, cikin haraka na musulunci ya kamata mu lura, mu gwada musuluncinmu duk inda muke. Uwa, kar ki yadda ki ga ɗiyanki na alaka da kahuri ki sake mata. Alaka da kahuri cikin unguwa, kar ki yadda ki sake ma ɗiyanki ido har ta yi zurfi ciki. Shi yasa so da yawa, malama, in yariya ta tasa, ana son uwa ki lura da yariyar nan wani rayuwa take son ta yi cikin rayuwanta. In kin ga hankalinta na bisa kan lamari na maza, a yi gaugawan yi mata aure. A gaggauta yi mata aure. Auren kuma a samu namiji adili wanda ya san Allah da zai ɗora ta kan hanyar Allah. Domin in mun ka bar ɗiya, mu ce tana suku ko tana makaranta, amma yanayinta bai gwada makarantan, yanayinta bai gwada sukurun. Iyaka ta yi ado ta fita. Ke uwa kina kallo ɗiyanki ta yi ado, kina yabonta cikin adon da ta yi. Kina mata, "Kin yi kyau. Yau ina da ku? Yau ina da ku? In da ki zo kin sani wo, kin san abin da nake so. Ki sayo mini wani abu mai kyau." To ba ki tambayan kanki, Me da ta je ta yi tukun ta samu kuɗin nan da za ta so wani abu? Ire-iren irin wan shi ke bari yaro ya samu ƙarfi har ya faɗa cikin wani hali. Domin in ta kawo miki yau, ta kawo miki gobe, ta kawo miki jibi, gata ta ce miki, "Mama, ga moba babba," kika karɓi. To kin ɗaura mata aure kenan da ita da kahurinta. Ke uwa kin ɗaura mata aure. Shi yasa shi kuma arne sai ya ɗauki nasu aƙida ya yi amfani da ita ta kowane ɓangare. Domin su haka suke tafiyar da nasu aiki. Ƙarshe in ciki ya zo, sai a ce an yi haihuwa, an riga an haihu, ya da a yi? Hajiya, ke bai baki kunya ba ma a ce ɗiyanki musulma ta je ta yi mu'amala da kahuri har a samu zuri'a ciki? Yanzu auren da aka ce da a ɗaura, matsayin shi na kahuri, matsayinta na musulma, kenan an ce akuya ya ja giwa.
Ba zai taɓa yiwuwa ba kenan.
Jama'a, ya yi an ce ma akuya ya ja giwa? Domin an ajiye giwan nan bakin ƙofan wuta, a ajiye akuya bakin ƙofan aljanna. Akuya ya ja giwa ya sa aljanna, ko dai giwa ya ja akuya ya kai shi cikin gidan wuta?
Sai dai giwa ya ja. Ni na magana da nake so in yi shine, yawanci mun ga, mu dai mun gani, anguwanninmu mun gani, she mai shi ya musulunta. Akwai wata yariyar mu haka yanzu haka muna cikin ɓacin rai. Wallahi samarin nan ya zo ya kuke ya musulunta, bai ma wani shiri, she jallabiya da fulla da ya riƙa tasba kullum ana, ai Allah ya kama addini, ya auri yariyar nan. Hajiya, insha Allah haifuwanta na farko church aka je aka yi suna.
La hawla wala
An yi kuka, ummanta ta yi kuka kamar, to an haifu yanzu yara kamar uku. Bai sallah, bai sallah, bai komai, ita da kanta yanzu ya ja ta tana zuwa church. Kin ga, shi sa ni abin da ke sa kenan da yawa in suka ce za su, akwai matsala. Wasu kuma suka kama sun fi ma musulmai riƙa addini. Shi yasa yar uwa ta ce wani irin tarbiyya za a ba yara su samu su addini ya shige su, wato Maryam Muktar kenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tarbiyya da da a ba yara saboda su samu aƙida na musulunci cikakke, ba sai yaro ya shekara 10 tukuna da ka fara bashi tarbiyya ba. In ji Annabi Muhammad Wai tun lokacin da mace ta ji halaman ta ɗauki ciki, ya kamata ta fara addu'a ma abin da ke cikin cikinta nan kamin ya fito.
sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da mace ta haihu, tana rungume da jariri, tana addu'a, tana tofa ma jaririn nan jikin shi, tana, "Ya Allah, ka bari ɗan ga ya zamo mini mai albarka. Ya Allah, ka bari ɗan ga ya zamo mai aƙida na musulunci." Kana yi ma yaro addu'a ne tun yana ƙarami, sai ya tashi da shi. Amma yau bakinmu, halshenmu, mu iyaye, muna la'antan yaranmu da shi ƙwarai. Kuma duk abin da za ka faɗi ma ɗa, ke uwa, yana binta. An samu wata boyar Allah, ta yi abinci, ta ɗiɗɗiba, miya na ajiye, da ta ɗebo ta zuzzuba ma baƙi. Yaro ya sheƙo da gudu, garin gudu ya buge silban miya, miya ya zube. Da uwa ta fito, sai ta iske yaron tsaye, sai ga miya zube, ga abinci, ta ce mishi, "Yaron ga sai ka zama limamin ƙasar Makka."
A takbir. Inda garin ga ne.
Faɗan da ta yi mishi kenan, ta ce, "Kai yaron ga sai ka zama limamin ƙasar Makka. Shi yasa ɓannan da kai mini kenan." Insha Allahu yaron nan ya zama limami cikin ƙasar Makka.
A takbir. Haba.
Ya zama limami, ya ba da sallah cikin harami. Limami na ƙasar Makka ɗungurungun, saboda me? Hurucin da uwa ta yi mai.
Amma ka tsine, ka tsine.
Amma muna jefa ma yaranmu magana kuma yana bin su. In kika ce yariya ta yi ɓanna, ki ce, "Kai, yariyan ga wallahi Allah miki albarka, don Allah kar ki ƙara yin irin wanga abu." In yariya kika aika ta je ta komo, i farin ciki, ki ce, "Kai, yariyan ga da na aika ta je ta, kin yi sauri ko?" Na ce, "Allah miki albarka, ke Allah baki miji limami, Allah baki miji mai tsoron Allah, Allah ya kiyaye mini ke, Allah ya natsan min da zuciyanki." Ire-iren wannan shine tarbiyyan da ya kamata mu ba yaranmu cikin gida.
Mun samu tambaya daga Halimatu Isa, ta ce wai hukuncin yawancin saye ma yara kayan da bai dace ma, kwaikwayo da kayan da 'yan uwanmu makwabtanmu ke sayan ma yaransu, she mu ma muna koyo muna sayan ma, wanne ne, wani abu ne hukuncin wannan?
Eh, uwa, in kin sai ma ɗiyanki trouser, kika sai mata guntun siketi, kika sai mata riga bareback, to ya zo ya kai inda baki son ta sa, lokacin ma za ta sa.
Haka nan ne.
Shi yasa abin yana farawa ne ta ƙasa. In kin ka bata hijabi, Daga ƙasa, in ta tashi ta sa hijabi. In kika bata guntun siket, in ta tashi shi za ta sa. Shi yasa tarbiyyan yana faruwa ne ga iyaye kuma tun yaro na ƙarami. Akwai yariya ƙarama tana hannun uwa wata 6, in yariyan ta yi fitsari sai uwar ta kama mata ruwa. Yariyan wata 6, in ta sa mata pampers, in ta cire pampers ta ga yariyan ta yi boli, she ta zo ta ajiye ta, ta sa buta ta kama mata ruwa tukuna ta sa mata sabon pampers. Har yariya ta zo ta girma, ta kai shekara 2, ta iya alwala, ta iya karatu.
Allahu akbar.
Kuma ba yanda da a yi, in kika bata kuɗi sawo mini sikiri, in ba hijabi kanta ba ta fita. Yau yariyan nan ta samu shekara 20, da a yi mata aure, maganan ga da nike yi, yaran budurin da ke binta ta sake musu rayuwa. Yau kowa na son ɗan shi ya je ya yi abota da wannan yariya, domin ta samu tarbiyya mai kyau wurin uwarta. Allah ya sa mu gane.
Amin. Muna da Fatimatu Usman, ta ce musulmai yawanci kaga musulmi ya auri anniya, ku yi min gafara, bayan an kwan biyu an hayayyafa sai rabuwa ya zo. In rabuwan ya zo sai ka ga 'ya'yan sun bi ta suna zuwa coci, su ma su fita cikin addinin Musulunci. Daman uwa yawanci kin san yara sun fi son uwa. Shi yasa abin da za ta faɗi musu da shi ra'ayin za su yi aiki da shi. Yawanci ya faru. Yawanci ina jin wani lokaci mun kawo wani kan rediyo, maganan da ya zo ya ce yanzu yaran shi duka Sun zama sun bi uwa, yasa church suke zuwa.
sun zama kahurai. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina jin ire-iren irin wannan ababa yana fitowa wurin uba ne. Domin ana son uba ya zama tsayayye cikin gidan shi kan yaran shi. Ya zama na shi ke ɗaukan ɗawainiyan gidan da na mata da na yara, wurin sukuru, wurin cin abinci, wurin duban lafiya, duk abin da ake muradi cikin gida na wurin ɓangaren kuɗi, ya kamata uban nan yana fitarwa, 'ya'yan nan na gani, dole sun biye mai da maganan shi. Domin akwai uwa da uba da irin haka ya zo tsakaninsu, abin ya kai su mahukunta, ya zama na uwan nan uban ke ɗaukan ɗawainiyan ita da na yaranta duka. Da aka zo uwa na ƙoƙarin ta karɓi yara hannun uba, sai uba ya zo ya ce musu shi ke ɗaukan ɗawainiyan yaran shi, bai sa ta yin wani aiki ba, yana aiki yana dubanta yana duban ɗiya. Yanzu an zo an ajiye yaran, ga uwa ga uba, aka tambayi yara, domin maganar yaran da shi da a yi aiki wurin, aka ce sun bi ummansu ko sun bi babansu. Sai yaran suka ce su da suka buɗe idanunsu babansu ke ɗawainiya da su, shi yasa babansu da su bi.
To mun ga malama ta takaita mana wanga saboda an bani lokaci yayi, amma kamin mu yi sallama akwai tambaya da nake so a yi. Ta ce wai kaga ina so a takaita saboda an bani, masu bada umarni sun bani lokaci. Wasu kaga kullum kamar yadda aka yi hijabin nan, kowa wasu ma ba ganin huskansu, an yi shiri masha Allah, shirin addinin Musulunci, amma karan Ladi in za a je wurin buki an ja miki wigin nan har ƙasa, wasu ma dikun rabi ake ɗaurawa, an sa eyelashes, makeups, kamar ran sarauta na ma da yawa ba su gane ni ba. Kin gane, da yawa ran sarauta na ba su gane ba, shaida wai na yi dariya suka gane kamar humu. Wallahi makeups ne yana sake halittar mu.
Ai, yana sake hausin.
Yana sake hausin. Shi yasa yawanci an je an sa nails, an je gurin buki an cross, yanda nake zama na saba zama haka. Ki ga wurin aure wallahi an ce miki Malama Halimatu Sadiya ke ga ko malam ba ganewa. Ya hukuncin wannan?
Salamu alaikum.
Wa alaikum, a takaice.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
In ji Allah mabuwayi yana gaya mana cikin Kur'ani. Bada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wai kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Wai ya muke kafurce ma Allah? Yanzu mun zama muzabzabina baina zalika.
Zalik.
La ila haula'i wa la ila haula'i. Yanzu ke kin ce ke yar makaranta, da ki zo makaranta kin rufe huska, kin yi ado, kin yi kyau, amma da a je wurin aure sai kika je kika yi makeups. A yanzu ina so in yi tambaya ni ma, yanzu wa aka yi ma makeups kuma wa ake rufe ma huskan? In dai kin tsaya tsakaninki da Allah da ki yi hijabi. Kin ga gawa sun sa min niqab, na cire don ban iya sawa ba. Kowa ya ganni haka dai ya ganni. Ran da na sa ya fita ya faɗi ban sani ba. Shi yasa kowa ya san ni mai hijabi ne. In na sa hijabi na na zo makaranta, in da ki ganni wurin suna kin ganni da hijabi, wurin aure kin ganni da hijabi, wurin komi kin ganni da hijabi. Ya kamata mu tsaya kan abu guda, kan mu zauna muna ruɗan kanmu.
Kar mu zauna muna
Makeups nan a bari ko?
Kin ce yana sake haushi.
Ba easy bane, yana ɗan sake hausin fa.
To, in ka saba kuma baka iya ka bari. To, she baka taɓa yi ba kuma she kai free. In daki ma a yi shi daki.
To, kun ji ko?
A yi makeup. Makeup sun ba ce ba a yi ba.
Amma za a je aure ana gamamma ne fa.
Makeup sun ba ce ba a yi ba. Ana makeup, amma i ƙoƙari ki biɗi kayan makeup sun ki daki. In kika yi kwance-kwance kika gyara huska, ki biɗi brassiere ki sa da ɗan guntun wando, lokacin kin lock ƙofa, miji na gida. Yana shigowa kin bi jikinki da tulare, sai ki zo ki mishi atuu, mai gida sannu da zuwa. In ji wata, wai miji ya mare ki sai ki ce "I love you", wani marin kin rama.
Wallahi.
Ba irin shi muke yi ba.
Malama,
in kika ci aure ado, kika yi makeups, malama, akwai wani guntun magana, yi hankuri.
Time, ba lokaci.
Time, ku yi hankuri, ku ba mu minti, wai wai, an bani lokaci, an bani. Miji ne wai mace ta ishe shi da kazanta. Ban ga maganan ga na mu mata ne. Sai ya ce dai yi aure. In ya shigo, ga kaskon boli, ga tukunyan tuwo, ga bawon dukunu kan gado. Abubuwa dai, rigan aka rataya, sentin shi sai ya kama
Almighty kata.
Subhanallah. Miji ya je ya aure. Da ya gaya ma mata dai yi aure, da mata ta yi kwance-kwance kanta, ina jin ta kai shekara ba ta yi kiso ba. Ta je ta ja gashi, ta yi kwance-kwance, ta sha lalle. Shaddodi na nan masu kyau ba ta sawa. Zanni na nan masu tsada ba ta sawa. Kaya nan da nan ta fito da kujeru ta kakkaɓe. Ta sa farazo ta mop ɗaki. Ta gyara ko'ina, ta kawo bedsheet mai kyau. Ana shigowa da amarya, amarya uwar gida ta yi kwance-kwance, ta ci ado. Tana zaune kan gado, ga ta ga amarya. Da miji ya shigo sai ya haka. Sai miji na duba, sai na amarya, ina uwar gida? Sai ta ce mishi, "Ni ne uwar gida." Ya ce, "A ƙarya, Allah ya isa." Sai ce, "Shi yasa kina da kyau haka kullum cikin gidan ga? Kika bari na je na yi sabon aure." Mata, mu gyara kanmu saboda Allah da Annabi.
To, jama'a, mun gode ƙwarai, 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 Nisa'ur Rahman. Allah ya saka. Malama, ba ni aron wannan ɗinkin, ina ga naki ya fi nawa.
Ibadur Rahman lin nisa'i.
Ai kin ƙarasa mini. To, jama'a, kwata-kwata abin da za mu iya kawo muku kenan. Muna nan, ya sunan unguwan nan ma?
Domnasi Junction.
Domnasi Junction, Ibadur Rahman lin Nisa fi Ghana. Muna godiya ma malummanmu da suke bayan mu yau. Kun ɗan so ku ɗan bani matsala. Na faɗi domin duniya su ji. Nan za mu kawo ƙarshen shirinmu. Na gode ma director na Alhaji Sharif Owusu, cameraman na wayanda ke duba wannan aiki. Ina yi ma ina jin daɗi, in ji Bature ya ce work and happiness. Wato Alhaji Isaac Lawe da Alhaji Rilwan. Muna nan ga fa mazan nan da ke zaune, muna neman musu mata masu addini sosai, mata masu kyau, masu kamun kai. Zan haɗa su dukan musu aure ne, insha Allah. Yasa in kana da yaro mai albarka, yaro mai kyau, yarinya ke kai mai kyau da ba tsoro, in ji Bature ya ce no shaking. Ku ganni ga sunan, insha Allah. Mata mai tsafta, ba wanda za ta yi a zo miji ya zo ya ce Allah ya isa ba, a'a, ba irin wannan ba. Wanda kuma ta iya girki, don kun san Rilwan ya iya cin tuwo da Isaac Lawe tuwo sosai. Nan da ayoyo da kuka da taushe. Nan za mu kawo ƙarshen shirinmu. Ina gaida mai gidanmu na Gaskiya TV, Allah ya saka masa da alhairi, Alhaji manager wato JM Bakufe, Alhaji Zakariya, Allah ya kiyaye ka. Hajiya Jamila, Allah ya kiyaye muna ke. Ina gaida wato Alhaji Sharafuddin, Muhammad Sharafuddin. Jama'a, wannan tasha na Gaskiya TV ba tashar wasa ba ne, saboda ana kawo muku abubuwa mai ƙayatarwan gaske, musamman shirinmu na Mata Mu Falka, don yana wayar da kan mata da dama. Ni ce taku Gimbiya Ummul Khairi Jafar. Zan tattara ya namu ya namu mu bar gida, sai mai sama ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da sabon shirin insha Allah. Nike sallama da ku, sai mai sama ya kai mu sabon mako, za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Shan ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. At-takbir!
Allahu akbar.
Summa takbir.
So dangin mutuwa ne shi, dan baya duba rarrashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wa so ƙawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba, kullum tanadin kushewa yake. So ɗan baduwa akan gulbi, ko Bai ganin shi da aibi, miƙa masa hannuwa duk muke. Shi so akwai yawan tsawa, gashi zai yi saka ka gaggawa, shi ma na ga sanya.
Gaskiya TV, samar da inganci.